We dey deserve the best, no evil, or we go march for boot for boot. Now everything may fall apart. Politicians dey lie, we that be facts. Them go dey fill them my bellies, them family, they leaving the poor to suffer die. Promises for promises. After your vote, them go leave your
Assalamu alaikum masu kallo, barkanmu da dawowa. Sai kuma yanzu mu an shi bakoncin 'yan siyasan mu. Na farko dai jam'iyya mai mulki, dole ya kamata mu fara da jam'iyya mai mulki ko sannan mu zo kan jam'iyya mai adawa. So jam'iyya mai mulki dai ina tare da Honorable Mustapha Abubakar ko? Yes, Honorable Mustapha Abubakar, wanda ke shine Nasara coordinator na Ayawaso East constituency. Honorable, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ina kwana?
Alhamdulillah.
Masha Allah. Jiya na ba da Valentine gifts.
Masha Allah.
National Chocolate Day, shi ma ya raba chocolate sa jiya.
Ya yi shi da kyau ƙwarai.
Ya yi shi da kyau.
Sosai sosai.
Oh, okay. Masha Allah. To, mun zo mu duba. And kuma muna tare da waton Regional Zango Caucus Coordinator na Greater Accra Region, Alhaji Ismail Oroya. Alhaji, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ina kwana?
Alhamdulillah.
Ya komai da komai?
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Eh to, jiya mun ga shugaba ya raba, ya ba da Valentine gift. Amma kaman kuna nan kuna ta magana magana da yawa.
Chocolate ne ya rube.
Eh?
Expiring chocolate je kawo.
Chocolate me?
Eh, da ya rube. Kasan Valentine chocolate ake bayarwa.
Ya rube.
Eh, shi na expiring one ne je kawo muna. Expiring chocolate ne je kawo muna.
Right, we'll come and talk about that anyway. So, masu kallo, yanzu haka bari fara da Alhaji Ismail Oroya.
Ko?
Yes.
Okay.
Eh, don ku an yi abu kuke magana.
Su me su suka yi, ya suka yi haka nan.
So, shi dai mu tambaye ku. Ya gane ku.
Kuma ya ku kuma kuke magana.
Mun ga har da zanga-zanga ma an yi garin ga kama Ken should be out. Ken Ofori-Atta should be out.
Out.
I mean, kun kira, kun kira. Ana nan shugaban kasa ya zo ya yi waton reshuffling. Mun gani Ken Ofori-Atta yanzu ba shi da wani, ba ma kai shi wani ma'aikata sabo ba. An ce mai lada ya isa. Gana da wase.
To.
Sai kuka zo kuna maganganu. Banda shi ma akwai da yawa dai mun ga su wanga information ya je Works and Housing, ga sunan dai da baya, wanga kuma ya je Interior, ya ke ce mai regional minister Quartey ya je Interior, an sassa sake dai.
Eric
Amma kun zo kuna maganganu kamar bai da amfani. Haka ka ce wai jiya daga majalisa wai bai da amfani. Now ba wanga da shan ce mara baya game da mu kuna neman a yi shaka yi muku, sai kuma yanzu yi na kuka da kira abin ga kuma da soki-soki.
To, Farko da assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Muna gaida Muna gaida masu ji, muna gaida duk yan NDC duka, na gaida rafanai na, babanni na duka, na gaida suna Nima.
Alaikum salam wa barakatuh.
Sannan especially baban rafani na, baban Zigashi, always yana duba mu kan Baina TV, sai fan of Baina TV. Ya fi rana guda ko kawo shi kan set ko ku tambaye shi how tun bai sai son Baina TV, always is on set to view Baina TV.
Masha Allah.
Na mai gaisuwa.
Muna gaishe shi da safe daga Nima ko?
Ya, Daga Nima, ya. Ya baban Zigashi kenan.
Masha Allah.
Wallahi na ƙoƙari sosai.
Asan Nima dai mutanen mu kenan.
Ya, haka ne, haka ne. Sannan na gaida incoming president mu, His Excellency John Dramani Mahama, da national chairman mu Asiedu Nketia, duk yan Nima duka, su Obo, su Mama da Aisha, su Faraku duka na gaida su, na gaida kowa, na gaida matana, na gaida kuma na Hajiya Jara Musa Ali da kanina da nina. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa
Ya, yana mini kamar ka tambaye babban magana, an ce wai mu mun ce a sake Ken Ofori-Atta, muna kuwa gashi yanzu an sake shi. A a a a a a. Akwai kuskure wurin nan. Eh, ba NDC ce a sake shi ba. Eh, yan NPP da kansu suka ce wai a sake shi. Ka remember 28 MPs led by Appiah-Kubi suka je parliament, suka yi press conference, wai Ken Ofori-Atta na make government na unpopular, ko ba haka ba? Amma a sake shi da wuri. To, ana cikin shi president ya kira su daga Jubilee House, a musayin da aka kare ba, sai muka ji shiru. Da aka tambaye su, "Oh, don bisa ku shiru kan maganan ga?" Wai wani businessman ya zo parliament, ya zo ya musu magana, ya yi niyan ya bribe su, masu ba su karɓi ba. Ko dai ba ku garin ga, mu duka muna garin ga, mun ji wanga abu.
Har aka rufe case in nan, aka ba special prosecutor, ko ba ka ba?
No.
Special prosecutor investigation shi ya kare, ya invite Appiah Kubi domin shi ne leader waɗannan MPs da suka yi waɗannan abubuwan nan.
No.
Ya zo bai cooperate da wannan investigation da aka yi nan, shi case ya zama kama ba mu san hawa ba, ba mu san sauka ba. To, Ghanaians kuma ba mu kadi ba. A lot of ya sunan shi, government institutions da ya think tank groups da suke cikin Ghana ga sun call off kamar Ken Ofori-Atta is incompetent as a finance minister, a sake shi tun da wuri. President ya ce kamar we know ana IMF program, amma shi ke lead IMF program nan. After that ya sake shi, ko ba haka kai ba?
No.
An yi IMF program an kare ma har mun shiga ciki ma, ko ba haka ba?
No.
To, ba sake shi ba. Aka yi magana, president we shi to shi to shi o, domin Ken na mai abin da shi ke favor shi da family shi, wai Ken ya yi a bar shi wuri. Until jiya aka zo aka sake shi. Ba an sake shi ba ne, an sake bai masayi ne, kuma ba an demote shi ba ne, an promote shi ne.
Wa, Ken?
Ken, yes.
An promote Ken.
Promotion aka ba shi, ba an demote shi ba ne. He is still the one who is going to take care of our finance.
Really?
Abin da muke ji in gaskiya ne, kuma ni na taba domin reshuffle ba kan gano zo kaman, oh, kaman gaskiya, kaman har zo ga zama gaskiya. So the same source na kuma ke ba mu kaman Ken Ofori-Atta an move shi, za a move shi to special advisor to the president on finance and economics. Wannan ya fi ƙarfi.
Amma wannan wai zatuttuka ne, ba confirm ba tukuna.
Haka nan ma da aka ce za a sake, za a kaza nan ce za su, oh, kariya ne, ba wani sake ko ba gaya ba. Ai an gaya.
Haka.
Wani lokacin da ake neman a yi sakiya nan, ainihin lokaci na bayan wannan sakiya ba. Yanzu bayan akuya ta ci gari ta kare, za na kori akuya. Ai akuya ta ya tuyi barna.
Isa bai da amfani ko?
A sam sauran musu less than 9 months su bar power. Su bar power. 2016 NDC mu similar reshuffle. The vice president and then his running mate ya condemn wanga bai ana komi, wanga kaza, wanga reshuffle banzan gashi yau kuma yi. Sai ana maku, sai ku kuna so ku a yi maku tabe. Ka gani? So in ka duba, Ken Ofori-Atta is still in government. Amma yanzu government na an ɓoye shi kamar da inda aka basu gabe ci zako. Ka gani? Ke kana ba ke face ka zago da ba. An push face wani, amma bayan nan su suke aiki.
Alright.
So kamin government ya yi wani abu da sha'anin finance, sai shi ya ba da advice.
Alright.
So rafani na Mohammed Amin Anta, in fact, an aje shi wurin dande ne kamar da busan takara ke zama wuri kawai ke da ta gan kaman ke ne finance minister. Kuma ka gan da aka aje shi na, no.
Alhaji, mun zo kan ka explain waɗannan zatuttukan na. So masu kallo, za mu je wani short break, mu dawo. Idan mun dawo, Alhaji ya yi mana explain wai Muhammad Amin Anta ya taba shi ma wanda yake current finance minister kenan, ya tabo batun shi, mun zo mu yi maganan shi. Sannan kuma Mustapha, Honorable Mustapha Abubakar shi ma ya ce wai saken da aka yi nan daidai ne kuma is in the right order. Shi ma ya mana bayanai akan. Kada ku yi nisa da akwatin talabijin ku, muna zuwa.
Do, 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 yankwe. Yankwe. La, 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 yankwe. Yankwe. Africa rich, we no be poor. But they just dey make 'em so. Upon the gold and the diamond, the bauxite, the oil, we still dey beg for dough. Africa rich, we no be poor. Corruption just dey make 'em so. Upon the gold and the diamond, the bauxite, the oil, we still dey beg for food. Now everything may fall apart. Politicians dey lie, we that be fact. Them go dey fill them our bellies and family, then leaving the poor to suffer die. Promises for promises. After your vote, them go leave your premises. I just see the remedies. All these years come alive became images. Yeah.
Them taxes to chill them, my girls, them barbecues. Mama Africa, eh. Mama Africa, eh. Mama Africa, eh. Mama Africa, eh. Yaro, yara. Wonso, wonso, yara. Yaro, yara. Wonso mo jini babio yara. Yaro, yara. Wonso mi ya yara. Yaro, yara. Mama Africa de bibo yara. Rise up, my country people. Rise up, my country youth. We dey deserve the best, no evil, or we go march for boot for boot. Rise up, my country people. Rise up, my country youth. We dey deserve the best, no evil, or we go march for boot for boot. Now everything may fall apart. Politicians, they lie, we that be facts. Them go dey fill them my bellies, them family, they live in the poor to suffer die. Promises for promises. After your vote, them go leave your premises. I just receive the remedies. All these years come alive became images. Poor roads and hospitals. Them go dey fly to Europe for health issues. Them go dey use one hard and taxes to chill them, my girls, them barbecues. Mama Africa, eh. Mama Africa, eh. Africa, eh. Mama Africa, eh. Yaro, yara. Wonso, wonso, yara. Yaro, yara. Wonso mo jini pabio yara. Yaro, yara. Wonso mi ya yara. Yaro, yara. Mama Africa de bibi. Mama Africa, eh. Africa, eh. Africa, eh. Mama Africa, eh. Yaro, yara. Wonso, wonso, yara. Yaro, yara. Wonso mo jini pabio yara. Yaro, yara. Wonso mi ya yara. Yaro. Rise up, my country people. Rise up, my country youth. We dey deserve the best, no evil, or we go march for boot for boot. Rise up, my country people. Rise up, my country youth. We dey deserve the best, no evil, or we go march for boot for boot. Now everything may fall apart. Politicians, they lie, we that be facts. Them go dey fill them my bellies, them family, they live in the poor to suffer die. Promises for promises. After your vote, them go leave your premises. I just receive the remedies. All these years come alive became images. Poor roads and hospitals. Them go dey fly to Europe for health issues. Them go dey use one hard and taxes to chill them, my girls, them barbecues. Mama Africa, eh. Mama Africa, eh. Africa, eh. Mama Africa, eh. Yaro, yara. Wonso, wonso, yara. Yaro, yara. Wonso mo jini pabio yara. Yaro, yara. Wonso mi ya yara. Yaro, yara. Mama Africa de bibi. Mama Africa, eh. Africa, eh. Africa, eh. Mama Africa, eh. Yaro, yara. Wonso, wonso, yara. Yaro, yara. Wonso mo jini pabio yara.
The economy is recovering from the crisis we faced. Inflation has declined from 54% in January last year to 23% in December 2023. Economic growth is rebounding. Spending is under control, and the fiscal deficit as a percentage of GDP has declined from 10.8% in 2020 to 4.2% in 2023. The debt to GDP ratio, after increasing from 61.2% in 2019 to 76.6% in 2021, has declined To 66.4% in 2023.
Mo ɛsɛ politics is dirty. Nti wo deɛ, sɛ ɛba politics aka nea nipa ne pɛ sɛ ɔmo te. Ɛnso yɛn NDC deɛ, yɛn te saa. Nea ebetumi ayɛ ɛne ɛka. Yɛnhyɛ bɔ sɛ nipa nto ma yɛ abere a yɛnim sɛ yɛntumi nyɛ. Bɔhyɛ a ɔmo hyɛɛyɛ 2016, yɛsɛ NDC yɛ incompetent administration na yɛnim amambuo, nti yɛnkɔtena nkyɛn na ɔmo mmra. Saa mmerɛ no, meka kyerɛ ɔmo sɛ mote nkyɛn nti moka sɛ adwuma no ɛda fam na mo ankasa mobɛgye a mobɛhu sɛ nea esi teɛ. Ɛnɛ deɛ yɛnhu yɛ nea ɔmo ayɛ a ɛna ɔmo ayɛ. Aka bosom 10 ne ato aba, hwee hwee ɛmbɛka ho. Nea ɔmo ayɛ ara ni. Nti sɛ wowɔ hɔ na wodwen sɛ ɔmo bɛyɛ biribi a ɛkyɛn saa a, asan ɔmo ntumi nyɛ hwee biom. Nti fa w'adwen, fa w'adwen, fa w'adwen na to aba no sɛnea ɛsɛ fata.
Dukkan godiya da yabo sun tabbata ga Allah. Amin. Wani asibitin kulawa ta hanyar kimiyya da gargajiya ya samu lambar yabo na bakar tarihi a Ghana, Amurka da kuma nahiyar Afirka a matsayin asibiti wanda ke bayar da kulawa mai kyau ƙwarai da gaske. Asibitin Amin Scientific ce cibiya da ke bayar da kiwon lafiya ta hanyar babban fasaha wanda ke bayyana duk cututtuka kuma ya warkar da ku. Sun taka rawa wurin magance cututtuka na yau da kullum. Akwai kwararrun likitoci masu kwantar da hankali wajen kula da marasa lafiya. Asibitin Amin Scientific na kuma ba da kulawar homeopathy, naturopathy da kuma reflexology. Shin rashin aihuwa ne ko wani cuta daban? Kada ku dubi ko'ina, insha Allahu Amin Scientific zai warkar da ku kuma ku shaida kamar yadda mutane da yawa a Ghana da ƙasashen waje ke yi. A Accra, asibitin Amin Scientific Herbal yana Dome bayan Smith Flat da kuma Lashibi Klagon kusa da Ashaiman Under Bridge. Amin yana da cibiyoyi da yawa a ƙasar Ghana. Za ku iya samun su akan wayannan lambobi domin gane cibiya mai kusa da ku: 0244 227 192 ko kuma 0207 229 505. Amin Scientific Herbal and Alternative Hospital. Allahu Shafi, Allah shine mai waraka.
الله أكبر، الله أكبر.
The word Islam is an Arabic word which means to surrender. As a Muslim, you surrender yourself to the Almighty Allah, your Creator. To do that,
Masu kallo, barkanmu da dawowa. Har yanzu dai muna tattaunawa ne da wato 'yan siyasa, wato Alhaji Horoya, Regional Zongo Caucus Coordinator, da kuma Ayawaso East Nasara Coordinator, Alhaji Mustapha Abubakar, inda yake Honorable Ismail Oroya ya soma wato submission sa yake cewa ai abin nan bai da amfani saboda inda aka kai nan, I mean, wai me wai bayan akuya ta ci gari ya kare, shi za a yi abin nan, wato garin ta riga ta kare.
Ta ci gari, Yes, o garin ya tu kare.
Sha yanka akuya ci ko.
That's all. Akuya ake so an yanka kawai.
Yes, so
Shi ke shure-shure, kuma shure-shure bai hana mutuwa.
Shirye-shirye bai hana mutuwa.
Sam sam. Shure-shure bai hana mutuwa, wani mutuwa zai hana.
A Hausance dai na ce kamar shirye-shirye bai hana mutuwa.
Shirye bai hana Eh, haka ne.
A Hausance dai na amince.
Shirye-shirye bai hana
Ban sani ba ko Honorable shi ma yana a ra'ayi da ke, ko da ke na san da zu da ka tabo kan wato Honorable Amin Anta. Yes, but before ka zo kai wannan, bari in je kan Honorable Mustapha Abubakar.
Ba matsala.
Honorable. To, ga zancen da yake akwai tun jiya.
Insha Allah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Muna gode ma Ubangiji mu Allah jalla wala da Ba mu wanga safiya, muna gode mai ƙwarai. Kamin dai in je gaba da tambayanka, na da wanga daman gaida National Chief Imam babanmu da Sheikh Umar Ibrahim, Imam na Sunna wal Jama'a, malaminmu, mudir na Islamic Research Nima, Dr. Muhammad Sani Nichi, na gaida shi, mai lakabi Sani Kuwait. Jiya mun rashin baban shi. Ubangijinmu Allah ya ji kan babanmu.
Amin.
Allah ya kara ma shi family duka hankuri. Bayan wannan, na gaida His Excellency Dr. Alhaji Mahmudu Bawumia da Honorable Ben Abdallah, Hajj Board Chairman da Inner City Coordinator, da mataimakin shi Secretary Alhaji Faruk Hamza. Sa'ilin in gaida boss na kuma Alhaji Gomda, Communication Director na Hajj Board, ina gaida su duka. Alhaji Biki, Office of the Vice President, ina gaida su duka. Tambayan da kai don wa, ina tsammani sakiya yana da muhimmanci cikin governance. Wani ya yi kaɗan nan, wani kuma ya je nan kaɗan, kuma ba farko yi ke gaba. Ko da yake mun ce His Excellency Nana Addo Dankwa Akufo-Addo wasu wurare ya yi jinkiri, amma jinkirin nan me ya haifa? Ka gane ko? In dai suna aiki, aikin su kuma na so ne ido, kuma sun kware suna aiki yadda ya kamace, alhamdulillah. Domin in ka duba roads and highways hakan ga, hanyoyi da infrastructure da hanyoyin da aka yi cikin kasan ga, ina tsammani mu duka muna shaidawa ayyuka na tafiya sosai sosai yadda ya kamace. Amma in dai an ce a yi sakiya, yana da kyau wani kuma ya bar nan ya je nan, saboda a gan kamar kowa ya samu experience kuma aikin kasa ya ci gaba. Muna gode ma Allah sosai. Kuma waɗanda aka sake da wanda suka shigo duka, muna congratulating su. Allah ya taimake su mu ci gaba da aiki. Kuma sakiyan ga, na baka full assurance, insha Allah, continuation of the governance 2020, 2025 zuwa shi muka so nan. In Allah ya of the governance, mun continue 2025.
Continuation of the Wato kuntun break 8 nan kenan.
In Allah ya da, mun continue.
Domin she na son tambaya, but it looks like ka tun answer question na.
Insha Allah.
Ya ce kama Ghanaians ko NDC na ce kama, look, just 8 months or 9 months to elections and wanga changing guys insignificant, is bai da amfani a yi, domin kafin ma a kare vetting, a yi vetting su, a kare su zo back to office, su je directors in ministries nan su briefing su kan ababen da yake akwai da sauransu, su ma zama ma tamu ma ya ma sauran kaɗan. Shi suna tambaya kamar me da me ma za a yi kuma in that sense nan. So suna gani ko wani politics ne ko, but it looks like katun answer question na in the sense that na cewa continuation ne.
Shi na ce maka Continuation of the governance kenan. In Allah ya da, mun continue da ikon Allah. Kuma tsari mai kyau ne. Waɗanda ke wurin nan duka ba su yi aikin da bai kamaci ba, sun yi aikin da ya kamaci, akwai ci gaba. Shi yasa wanda za su shigo ko lokaci kaɗan ne, za su continue ne, don an riga an yi nisa da aiki, akwai ci gaba ciki.
So I think that answers my question anyway, cewa kama ba wai term election kuke duba ba, amma continuation of the Bawumia government in nan.
Insha Allah. Ah, ba mu wannan. Insha Allah. Sosai sosai. Insha Allah, 2025 mun continue. Domin me yasa nake faɗa haka?
So so that answers the question of Ghanaians ke ce kaman this change was made just to favor Bawumia da timunsa da sauransu.
Yau in ka duba
Wasu na nan an yi ne domin su win election cikin constituencies su, because an zaɓe su as, how do you call it, parliamentary candidates. So an yi wanganga domin constituencies su samu more hope a cikin su su vote musu.
Ina tsammani kowane ɗan adam duka yana need hope cikin rayuwar shi. Mutum ma da kanshi, in kana komin ka, ya kamaci ka ba kanka hope with confidence, kama a abin da za ka yi ga ka samu ci gaba, ka dace, kaka discourage kanka.
Amma wani Ghanaians za mu ce wai suna ce wai sakiyan ga kaza kaza ne. Shin ce wai waɗanda ke wannan kuwa da shure-shuren nan kaɗan ne, kamar brother na Horoya, wasu wasu su haka nan suke irin wannan, kuma empty noise ne. Kuwan da ba komi ciki. Me yasa nake faɗi haka nan? Ya yi wani magana da yake submission kamar sun yi irin reshuffle na 2016. Ka gane ko me yasa suka yi irin wannan reshuffle? Lokacin lokacin nan Sun cause mess to the nation, ka gane ko?
Sun yi wai ba mu ya ma ya zo yana soka. And they are also saying you cause mess to the state.
Kasan ta koma baya. In ka duba kuma an koma factories da ababe da dama an kulle, ka gane ko? Ga dumsor dumsor ya bari mutane na fama, baka samu aiki ka yi, ka gane ko? Shi sa wannan lokaci ba mu compare da yau. Mu namu ba mu yi shi cikin irin wannan lokaci ba. Yau hardship da ya zo makasan Ghana kuma da duniya duka, mu ya mun magance. Yanzu haka ga in ka duba ababe ya kwanta, ya fara tafiya yadda ya kamace. Saboda shi mun yada wani Ghanaian ya yada a ce wai yau an doki Ghana an kuma sa hannun jama'a mai koma baya? Wannan bai possible.
Alhaji Horoya,
Bai possible, insha Allah.
Wai one of the ideas of the reshuffling, not wai ku kuna batun 8 months, 8 months, wai su ba batun 8 months suke yin ba, suna batun another 4 years plus 8 months. Ka understand ai? Ba batun abin gaba. But then da na ga kana submission akan shi current minister of finance ko finance minister.
Designate.
Yes, designate now. Yanzu ya je vetting da sauransu, so it's designate, yeah.
Akwai wani su minister su automatically sun
Sun fa
sun je aiki na. Domin su an tun su su as minister. Ya shi na shi ya fara aiki.
Ya fara aiki,
Shi bai need ya je another vetting kuma. Ya yi sustain ministers na aka reassign mishi. Na gani, you continue aka constitution ya gaya. Kuma kaga batun rafanin mu Mohamed Amin Anta.
Mohamed,
Yeah, we know the guy is competent. He's competent on oil and gas and petroleum. He's not a finance minister. He can't.
Ama he has been with the finance ministry anyway.
He has been there, but it's not the finance minister. But shi da su Ofori-Atta suka mess up.
Amma shi mate ne o.
Ba kaga who is mate? Kaga Bawumia. Bawumia is not a mate.
Me assistant driver.
Exact. Mate doesn't have a license to drive.
To shi bai driver.
In the shi the constitution now, we mba president now, the vice should do what? Last time what I'm constitution. The vice should do what? Should take, yes. Article 76, Article 76, 77.
Of the Ghanaian constitution.
Yes. Article 76, 77. Mu buɗe ka gani.
Now.
Bari in je ba wurin ka gani. Yana gwada kamar wai in ba president, the vice would be preside. Ko ba ka ba? So in za ka preside in ba ka da license, can you preside? In driver, mate, driver zai yi aiki.
Spare driver.
Spare driver zai aiki in bai da license. Ya yi aiki.
It's illegal.
It's illegal. So ka ga mate da ke da license. Mate ana musu license. Ana tambaya, ana ma mate license.
Inda yana da license, shi driver ne.
Thank you. Inda yana da license na ma ya fi ƙarfin mate kenan. So driver na ma yayi wasa bai control shi domin shi yana da matsayin kanshi.
Isa ba mai ba mate bane.
Exactly. Dan ka ba mate. Bawumia is a spare driver. This is it. The cabinet shall be summoned by the president, who shall preside at all its meetings. And in the absence of the president, the vice shall preside. That's enough.
Article
77. Can far from 76, go end 77. 76 way there shall be a cabinet which shall consist of the president, the vice president. So in ana batun driver ba sa mai ciki.
Okay.
Yes.
Akwai line drivers da ba.
Exactly. Akwai line Matoci, akwai matoci da su suna spare drivers.
Line mates.
An ce kawo spare driver, gaje kawo mate, an ce wanga mate ne. Wanga ba mate bane.
An ce
Spare driver ke nema, ba mate ba.
Isa ba mu ya spare driver ne.
Exactly. In ba Bawumia.
Assistant driver.
Yes, in ba ya sunan shi Nana, Bawumia zai take charge. In ba Nana, wanga zai take charge, Alban Bagbin, Speaker of Parliament.
No.
Shine third abin ga ya sunan shi driver Ghana. So he's the second spare driver. The first spare driver is Bawumia and the second is Alban Bagbin. Sannan sai a zo wurin Chief Justice.
So Amin Anta is also a spare driver.
So, yes, Amin Anta is a spare driver at the ministries.
Ba mate bane.
Ba mate bane.
So yana
It's a minister of state at the Ministry of Finance.
But people were not mentioning his name. It was only Ken Ofori-Atta, okay, kiran sunan shi. Ba ku ce kaman Amin Anta and Ken Ofori-Atta should be out, should resign.
Shi nake gaya maka nan. Look, Amin Anta, problem aka dibiya mai nan. Domin komai ya zo a tumbata. Hakan da an kashe field din shi.
Oil and gas.
Oil and gas. Ya zama kamar Minister of ya sunan shi
Petroleum.
Petroleum. Su NPA ina ga kan Mustafa Hamid na su I mean kamar da ma wuri yake ko aka cire ya kamar min kamar da aka zuwa NPA. If I'm wrong, I stand to be corrected.
Na'am.
Aka fahimta ai.
Na'am.
So ina ka ba shi finance minister ga wani finance background ke da shi. Aka fahimta ai. Bayan kuma wanga an rukuce abin, sai ko ba ka kawo shi, shi da bai da wani experience zai zo wurin nan, za a ba shi problem. An ka kare a ce wai pepe fuwo ma sai ya je nu. Ka fahimta abin da ake so a zuwa muna kenan. Isa muna guda reshuffle na kai ne doka kaman Seriya Malasan MP Ayawaso West Wuogon.
Na.
Je Ayawaso West Wuogon ka gan sharan da ke wurin nan, aka kai ta Minister of Sanitation. Je cikin Lagos ka duba irin bola da ke wurin nan. Je Blue Gate ka duba wani babban gutter da ke wurin nan, wani sharan da ke cikin constituency ta kama ba ta handle ba har balle the whole Ghana sanitation. We have those who are expert on sanitations. The government should go and look for them. Even if the person can be a neutral person, if only he can do the job. Aka fahimta yi. So we need competent people. Wanga an kawo su ne kamar yadda wanga gani wai su continue. Yanzu ba kaga abin ya kuma ban mamaki o. Ba mu yi wasu yana da plans shi. Kaga yau musu fana gaya mana kamar wai ba mu zai continue. Continue me aiki da Akufo-Addo yayi. Inji ba mu yi shi ba shi cikin aikin da Nana Addo Dankwa president mu yayi o. According to Bawumia, shi ba shi ciki. Ko da ba ka gaya muna ba. So now why are you telling us that? Kamar wai Bawumia zai ya an continue 2025 kenan, wani continuation. So now you are contradicting Bawumia kenan. No, Bawumia wai the mess in that kaji na, he is not part. But ba mu sai kuma it's not part, but shi yanzu but da suke praising shi na. So because of Bawumia that this where we reach, because of kaza, oh, we have a competent vice president. Amma yanzu yana cewa kamar wai shi ba shi ciki. So Bawumia, is it that Bawumia ya stamp Nana from the back? Ya stamp Nana ko dai me yake so ya gwada muna yanzu? No, gashi nan ga Mustapha Abenasi. Zongo Caucus na East Ayawaso. Yana gwada kaman ba reshuffle da aka yi nan is continue 2024 up to, is continue 2025. Kaman Ghanaians suna wanke ido suna zuwa bisa ne za su kuma su vote ma NPP come 7 December 2024. Kace a cewa Ghanaians suna wanke ido suna zuwa bisa ne. Duba fita ka hanya ka gani garin ya yi shiru kaman skeleton. Ko Palestinian da Israel ke bombun su ma, garin su bai shiru haka nan.
Ko.
Eh, in ka fita ka ga confidence.
Suna nuna damuwar su ne.
Wa Ghanaians, gari na nuna damuwar su, ba kuɗi da ba kuɗi balle a sai petrol fita da lori. Isa zuwa an na ƙwace bɛɛ. Fito ka duba gari ya shiru. Look, harmattan mu duka musa harmattan sanyi yake kawowa, amma zamanin Nana Addo Dankwa Akufo, domin mun ji zafi, harmattan ga zafi ya kawo. Kaga mutum samari, babban samari a ɓauri gan shi yana ji zafi, ga zafi zafi, ga zafin kwataku. So in ka ce min kamar Bawumia zai zo continue aiki da Nana Addo ya sa ka yi reshuffle ga, then kana cewa kamar Bawumia zuwa ma Ghanaians ya muna ya yi kuskure kenan, zo yake cewa Ghanaians kamar shi aiki na kenan, shi ba shi ciki. Wai he has his own vision, ko ba ka ba? Are na kala muna wasu fix dumsor. Hey, look, je ka duba my Joy on Joy FM, 4th March, 4th April, January, February, March, April, May, 4th May. Je ka duba 4th May, My Joy Online. Bawumia wai His Excellency John Dramani Mahama 2020 kenan bai da credit Bai fi a praise kamar shi fix dumsor ba, domin shi cause dumsor. Na taɓa bari ko buga shi nan ga ni da kai na tafan gano ne ya buga shi, aka buga shi na ba mu yana magana ba mu wai His Excellency John Dramani Mahama bai da need a bashi credit ya fix dumsor, domin mai shi in ya fix dumsor bai ya praise domin shi cause. Yanzu ka zo ka siya UPS, ka ce ma Ghanaians ka fix dumsor, ya kai ka fix dumsor? Karpower na His Excellency John Dramani Mahama ya kawo, in suna so baji su John Dramani Mahama ya kawo, su switch off guda, ka gani garin ga zai koma. Su ne su switch off guda guda, one batch da wuri wuri ma sun doki Karpower na suka zai su kuma suka ba Asantehene, inda ba bi alheri bane ya doki da ba Asantehene. Isa ina bin Ghanaian so kaman ba in ka ce min kaman wai reshuffle ga is continue aikin da za ku continue aiki 2025 ne, dan ba mu ya za ma Ghanaians ya muna ya sunan shi, ya ke cewa shi ya ni ban so ce babba ya kariya ya kuskure, domin ba mu ya rafa ni nan ban ce kamar ya yi. No, I will not say that. Na ce wannan ban jara ba. Kuma is a vice president, current vice president is very soon he will be the opposition leader in Ghana.
Okay, so
I can find that. So I don't need to say
So okay, with your clarification now, Mohammed, I mean Adam, former, I mean previously deputy minister for energy, kenan.
Thank you.
Yes,
So an kai shi minister of energy. It's best.
Okay.
I can find that. Minister of energy is best.
So before Honorable Mustafa comes in, akwai wasu messages nan ga wai, "Please tell the NPP man to stop. I'm watching you live from Ekumfi Otrium." Okay. Thank you so much, wherever you're watching us from. One Assalamu alaikum. My name is Ibrahim. John Dramani Mahama is champion for economic of Ghana, for the economy of Ghana. Okay. Ibrahim kenan daga Kasuwa. Assalamu alaikum, Mr. Host. I salute you and your panelists. I disagree with my brother, Dr. Mahamudu Bawumia, for telling the whole world that he is a driver's mate in the failed NPP government. He is rather a spare driver and had driven the vehicle many times when the mother serpent of corruption, which President Nana Addo travels. Anyway, Dr. Mahmoud Bawumia's speech was nothing but a copy of His Excellency John Dramani Mahama promised to cancel the numerous taxes NPP imposed on Ghanaians. NPP is a complete failure. Masood Ibrahim, Bishela, Kanda, Accra. Okay, Masood kuma wanda ya kawo kenan. Wai John Dramani Mahama ya copy wato maganganu, sorry, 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 I beg your pardon, sorry. Wai His Excellency the Vice President Alhaji Mahamudu Bawumia ya copy maganganun Mahama da yake ce wai shi ma ya zo numerous taxes da yake akwai ya share daga wurin. Honorable, yes, da na gan kaman kana so kana mari mari Kai bata speeches.
Na gani. Na ga Oroya na shure-shure.
Honorable Oroya na.
Maganan da na yi
Yanzu Oroya wai kana shure-shure, kai ma ka ce yana shure-shure.
Shure-shure yake.
So I think we'll see the real shure-shure will happen after December 7th kenan, insha Allah.
Maganan da na yi kamar za mu continue.
Na'am. Continue now.
Ina nufi in Allah ya da 2024 election come December mun win. Kuma kowa na da ra'ayi, in Allah ya da in ya zauna ya kawo ideas shi. Yau bai ya zama nan ya ce mini kama abinda His Excellency Dr. Mahamudu Bawumia ya je ya faɗi, bai da anya ya je faɗi. Dr. Mahamudu Bawumia ko ya kai Yana da ra'ayi, ka fahimce ni ko?
Daga UPS, daga UPS ba. Na'am.
Yana da ra'ayin shi ƙwarai, kuma ababe da daman da ya zo ya yi ya taimaka ma kasan ga sosai sosai, 100% ya taimaka ma kasan ga. Abin da ya sa ya ce wai shi in yau in ya ce shi mate ne, saboda wasu decisions bai ya take inda president na nan. Bai ya take waɗannan decision. Amma in yau in Allah ya bashi nasara, in shi ya zama president, wasu ra'ayi da decisions shi zai ta take. Amma in dai yana under boss shi ne, bai ya. Kuma kowa haka nan ne, kuwan da yake yin ga duka. John Dramani Mahama ya taba ce shi driver's mate ne 2012 16 duka Mahama ya faɗi wannan statement. Amma yau Oroya Muna kan muka tashi na gwada.
Prove it. No, mun ka ce mu tashi ne ka gwada gwada ma kowa ga duniya.
Ba su da shi.
A to aka gani.
Kace mama wai me?
Ah, wai mama ya ce shi da vice mate ne 2016. Yanzu ya proof ne wai sai mun kare sannan gwada mani. An ni gwada ba duniya.
Amma 16 he was still the president ko?
Yes.
Na ce ba.
2016 he was the president.
2012 16 na yi kuskure, amma 2012 ya ce wai shi driver mate ne.
Ina Daga ina? Proof. Kaka ba su fito cika gwada mani, ni ba su gani. A gwada ma duniya ko ana kallo mu ko ba ka ba. Da ni na gwada constitution, na gwada mara ko wasu babban da ke na gwada ma ba o. Ke ma gwada duniya ko ga kaman ba 2012 His Excellency John Dramani ba ce kamar shi driver's mate ne. Daga na kawai program, daga na kawai platform, daga ina ga bari kowa ya gani. Ko ba ka ba, ni yanzu haka ni na proof ma abubuwan da ke gaya duka. Na gwada ma source, gwada ma a ta constitution na buɗe ma na gwada ma.
Roya, kwanta da hankali, kaka bari.
Yo, na ji na shiru gwada magani A ni ba gwada magani.
kaka bari fuka kama.
Yeah.
To Professor Mills. Take it that I'm the spare driver or caretaker or whatever. Professor Mills of blessed memory started the process and
No, ji kuma.
Amma wai spare driver or caretaker haka yake.
An tambaye shi ma question ne.
No.
Sai ce kamar wai whatever, if I'm a spare driver, I'm a mate or I'm a this.
Na'am.
Ji.
So ya ake ce mai.
Ji abin da ga. Ji abin da ga.
Ka forward me video. But I think that, what he was saying, what he was saying was actually dala ka forward mini.
Forward kamar abu ga zugo no. Forward mai. Ah, ah, forward mai. Ko sa ka tambaye shi. Forward ne suka bada buga zugo no ka tashi.
And there's no time.
Forward ne so aka
Ka understand?
Been vice president before.
Ka gane ko?
Allahu akbar. Kan muna kaga this is Baina TV. Yanzu Baina sun je har bayan White House, kaje ka samu Baina TV.
Roya.
Da ake duba mu ga a bayan China ana duba mu, ka fahimta ai?
Roya.
So kaka yi abin da baka
Yanzu baka ji baki shi ya ce take it.
Ah, bari a buga.
shi Driver's mate ko ba baka ji ba.
Ke dai Forward mini video na.
Question da za tambaye shi, sai ce kamar whether I am Me sai tambaye shi kamar ke me sai ce wai whether I am driver
Forward mini video.
Bai ce whether I am, take it.
mate or I'm a spare driver.
Bai ce
Take it as
Take it as Yes, as
whether I am, take it.
As
I'm a driver mate or a spare driver.
A spare
Ya ka wuri ba ya ka ga wuri na. Sai da gwada kamar ni ba sa abin da kake gwada ba, amma kana ga kamar an tambaye shi ko sai da gwada kamar doke shi kamar ni spare mate ne o, ni driver's mate ne o, His Excellency ya suna shi.
Roya, Ba ni time na wuri.
Buga. Ah, ah.
So honorable, you go on.
Ba ni time na.
Da baka ta ka.
Eh, ba ni time na.
Da ba.
Ke dai go on.
Shi sa yau abinda ni nake so Roya ya fahimce ni.
Na'am.
Ko ya kai kuma masu kallon mu duka sun sani ba president da inda yana nan vice shi zai ta take decision, wannan ba shi nan. Kuma yau inda muke zama muna magana ga inda Professor Mills ke kan kujera, wasu decisions Mahama bai ya take. Ka fahimce ni ko?
No.
Amma inda Mahama ya zo, Mahama bai ba da anya an yi wasu ababe cikin kasan ga da ba gani kuɗi ba aka komo wurin shi ya put challenge ba.
Na'am.
Me ya yi ƙarshe as a president da yake karanta wuyan cause mess, an yi kaza, an yi kaza? Honorable Aminu Anta da Oroya ke batun shi yau kwararre ne, yana da ilimi about finance, sai dai shi ne bai sani ba. Isa bai ya juya magana kamar an doko shi bai san komi ba, za a zo a sa shi tsakiya ne. No, NPP government will not do that. Muna da kwararru sosai, sai dai shi ne bai sani.
You have the men.
Muna da su sosai. Shi sa yau in dai ya zauna yana so ya juya magana ya ce wai Bawumia ya cause mess, ya yi kaza, ya yi kaza. In ka duba shirye-shiryen da Bawumia ya je ya yi daga UPS nan ganga, shi dai Ghanaian da bai follow wannan program ba. Wallahi ra'ayi ne mai kyau kuma ya kawo makasa ci gaba. In dai Oroya ya zama nan yana gadama kamar ba ya komi ba. Yau zaman shiga da Kufuor ya zo ya kawo Ghana passport 10 years, da suka komo ba su komo da shi 5 years ba. Yau yana riƙe da bukun shi 10 years, yana rayuwa, yana zuwa inda yake so 10 years. NDC ya komo da shi 5 years. Yau cikin sanin Bawumia, yau cikin sanin Bawumia da ƙoƙarin da ya yi makasan Ghana yau, kana zaune gidanka, wasu ababe da yawa kai ka yi transaction kan bank, kan fonunka, duka ƙoƙarin Bawumia ne. Yau Ghana Card da muke tasowa Turai a zo da shi kasan Ghana ko Ghana Card kai tafiya da shi. Ina da danwa.
Wait, wait, wait a minute. Like, honorable.
Ina da danwan da ya fito UK.
Wait, from Outside.
passport shi ya expire. From outside kai ka zo da shi gidan dai passport ka ya expire.
Wai ba.
Kuma ya sani.
Wai daga outside. Ka shigo da shi Ghana. Ake ce bai ce kana tafiya da Ghana
Ba ce kana tafiya da shi bo. In passport ka ya expire, kai ka zo da Ghana Card ka. Wallahi sai da ke ni ba ka sani.
Ba.
Ina zuwa, bari kare kana kai kana kai.
Ya kai kanka.
Kuma yau kowa ya san Ghana Card na kawo ci gaba cikin kasa. Ya sani. Sai dai sai dai ya kiya.
Wanda Bawumia ya ce wai shi ya prefer Ghana Card over 1000 interchange ne.
Sosai.
Wow.
Ya sani.
Hanyar mu ya bata o.
Wani hanyar ku ya bata? Ana gyara hanyoyi sosai.
Hanyar Pokuase.
Isa da na fara magana na kawo maka ra'ayi. Yau Amir, ka tashi ka yi tafiya from Accra zaka hanyar Kumasi.
No. No.
NDC sun zama so many years. Mahama ya zo ya zama shekaru da dama yana kuwa wai na hanyar titi, ko ba haka nan ba?
Yeah. So video na yayi ready.
Yau.
Bari masu kallo kuma su gani. Alhaji, video yayi ready. Now, kindly play the video.
I hear John Mahama saying that he was a mere mate to Professor Mills?
Take it that I'm the spare driver or caretaker or whatever. Professor Mills of blessed memory started the process and I'm finishing his unexpired term. I'm certain that Ghanaians would vote for me and turn me from the spare driver that I've been described as into the actual driver of the bus, leading us to the destination that we want to go to.
Amma ya accept shi spare driver.
Has been vice president before. Did you ever hear John Mahama saying that he was a mere mate to Professor Mills?
Take it that I'm the spare driver or caretaker or whatever. Professor Mills of blessed memory started the process and I'm finishing his unexpired term. I'm certain that Ghanaians would vote for me and turn me from the spare driver that I've been described as into the actual driver of the bus, leading us to the destination that we want to go to.
Mahama has been
When you watch the videos in number, what happens is, yes, and number one, And number two, his own, unlike Bawumia, kasan Bawumia shi ya describe kanshi as, amma shi
An ce ni. Ana ce wani, na understand.
As a mate.
wanga wai an ce, Amma ko da an doke shi hakan gaba, shi kaza kaza ya zo ya yi mi kaga
Ce a doke shi haka. An doke shi.
Kuma bai use mate ba.
amma
Bai use mate ba. Spare driver.
Spare driver.
Shi ne ke ga babban mai is a spare driver.
Take it And well, so I think Ghanaians will judge with their own discretion after watching the video anyway.
Spare driver. Spare driver bai use mate ba.
Yes, so after watching the video anyway.
Spare driver.
Oroya.
So honorable, you were talking about roads in Now,
Roads. Oroya, take it or not, Bawumia will be the next president, 2025.
Oh, that's to you.
Yeah.
Yeah, but Ghanaians are watching.
Mark Ghanaians are watching.
Ya zai zama.
Domin yau ba wanda zai yarda ce kasan shi John Mahama da ya zama.
Ya zai yi zama. Ya zai yi zama. Ba mu ya zama muna president.
Batun roads da nake yi maka.
Na'am.
Amir, ni na son ka fita. Ka judge those days. Lokacin Mahama da yau roads mu, domin kowa ya san roads da Mahama ya yi. Kowa ya zo compare da na Akufo-Addo da na Kufuor. Ka fahimce ni ko? Ka fita anyan kuma su kawai ma in zaka ka duba lokacin nan da yau.
Ko.
Fita ka je motorway zaka ka compare da yau.
Gida na hanyar kuma shi yo.
Ah, Amir, mu duka gari mu yaran Kumasi ne.
Bai san kan Pokuase ka fito ba.
Gaskiya.
Amir, baka gan sakiya ba.
Abin ga ina gwada Pokuase zuwa abin ga. Ko da ke ana gyarawa, gaskiyan magana dai ana gyarawa.
Shi na ce maka kaman ba.
Ina so. Pokuase Yes.
Zuwan Nsawam.
Yau.
Fund na ina ka fito da shi? Wai ka fund na ka sani?
Wai kawo fund?
Yes.
She ka duba kuɗin nan.
Oh, wa ya kawo fund nan?
So, Honorable.
Wai kawo? Wai kawo?
Yes. It's a da man mu ka fund nan.
Ba Mama ya kawo ba.
Wa ya kawo?
Mama wanda ya kawo ni na Circle Interchange.
Wa ya kawo fund Pokuase ba?
Kuma ka duba Circle Interchange.
Oh.
No, but
Da
Circle Interchange shine Dubai.
Shine Dubai, yes. Circle Interchange dai, I think an fara da Mahama aka end da shi, ko ba haka ba?
Yes.
Shi no kuma ya zo commission.
Circle Interchange ne to Mahama zo commission. Election year.
Okay, ya commission.
2026.
Amma shi ya soma ko?
Shi ya soma, shi no kai.
Shi ya kare, But is the Pokuase Interchange na NDC
Shi no. Yes.
Yes, NDC kawo funding na.
Yes, Wai Mahama ya kawo funding.
It's a cut sod. Yes, ba wai ma bane na gwada ma.
Amma cutting of sod, it was wanga o Akufo-Addo
Mahama ya kawo funding.
Yes, but Akufo-Addo ya cut sod.
Exactly. At that time the fund is in.
Because lokacin sod got I was living not
It's in Ghana. It's in Ghana Commercial Bank account from Ghana here. Na gwada ma.
Na ce lokacin da aka cut sod nan, inda nake stay a gidana da interchange na, tafiya ma na zuwa.
Exactly.
Aha, so ina tuna da wurin sosai. Ko da
Amir na zuwa zai sata ya kara ni, wannan bai faruwa.
Na.
Zai sata
nan ma ba ma mai kawo ba.
Wai kawo?
Baka san kaman kasan Ghana ga.
Na'am.
Ababe na hange tun lokacin Nkrumah.
Oh, duba magana kake yi.
Sauran government suka zo suna
Duba magana kake yi.
Isa ka ce min yau kuɗin interchange, Pokuase interchange, Mahama ya kawo fund.
Ba magana yake yi. Duba magana kake yi. Exactly.
Daga na ya biya kawo.
Exactly. Mama da kawo.
Ba gaskiya bane.
Na gwada ma.
Na shi ni damuwar shi duka, kaga kamar lokacin nan da aka win shi Ka san kamar da aka win shi election ya zama ya damu, yana tunanin waɗannan kudade duka ne.
Na gwada ma kuɗi abin ga interchange na Mama ya kawo. Wani kudade?
Saboda in ka duba
Wani kuɗi kuma? Na ce ba mutum ya kawo, kana ganin maka ba shi kawo, kana ce wai na tunanin kuɗi kuma.
Compare Circle interchange. Compare Circle interchange kuɗin da aka yi da shi. Ka compare na Pokuase.
Da ba gashi na.
Isa muka ce loot and share shi ke damun kawai.
African Development Bank suka approve na loan na.
Kuma ba ku kara zuwa ku samu ku kwashe kuɗin Ghana.
Isuru isuru kaji Isuru kaji ba wai in September 2016 the African Development bari na zana ba Google ni gashi na.
Oro ya ni ma na yanzu zana Ba Google wake zano yake sa kan
Ya ni Ni ban zana ba.
Ina gwada kamar ana ya rubuta akan Google.
Ni wanga ni ban yarda da Ni na ya rubuta sa kan Google.
That's what
Wa kai ka rubuta ya ka yi?
Ya ke za ka Ba mutum ke zane sa.
Ah, ya za ka yi? Ya ke zana. Ya ke zana ka sani.
Magana mutane ake
So, honorable, Honorable, honorable.
Ah, Google ni. 2016 September 2016 AFDB Bank suka bayar.
Alright.
African Development Bank suka bayar kuɗi na
Yayi, na ga lokacin mu ya kai kawai mun fara kan reshuffling. Okay.
San da
And then ina zuwa ina so make sure bakin shi ya sauka.
Ba wani sani.
Honorable, ka sauka ko? An so in baka Abin ga last abin gan ka final words in.
Abinda nake so Oro ya fahimta ne. Ababe da daman da ke tafiya cikin kasan ga yau da suke kuwa Bawumia ya yi kaza, Bawumia ya yi kaza, Bawumia ya kawo ci gaba cikin kasa.
Na'am.
Saboda shi mun samu lokaci mu zo mu wayar da jama'a, mu karanta ma jama'a Ababen da Bawumia ya gera zai ma kasan Ghana ga kuma ya tun soma nisa.
Read paragraph. Read. September 2016 suke kan power.
Ka gane ko?
Read Google.
Alright, so
Oroya.
Na shi Na.
Alhaji Oroya,
Oroya, ka giran sauka shi ka yi magana.
Yankuri,
Saboda abin da kake yin ga bai help ka, bai help na.
Ah, mene No, ni na ba shi da ce.
Eh, amma
A ke ka ke an buga.
So honorable, no, yeah.
Haka ba picture ko ne ya kama
Ka sauka ko? Honorable, Alhaji Oroya.
Na'am.
Alright, so na lokacin mu ya kai, so ba mu final submission ka.
A dan na so read kuɗi Pokuase date da ya zo.
And then we come to
Oroya, ko an read
Fache Ghana dot
Bari ya read.
Ni Mustapha, ni ban yarda.
In September 2016, the African Development
Ai ba ana bran gane su gane.
Akufo-Addo yayi, ya kawo yayi.
Yayi Yayi wani abu.
The African Development
Kuma
Ba
Bank
zo mu karanta ma mutane
Wala, bari mutane su
a sum of 83 million
satan da ke ciki.
Bari ya ji.
US dollar loan to support the Accra Urban Transport Projects to improve the road infrastructure in the Greater Accra region. The African Development Bank said its financing would fund the construction of a modern three-tier highway interchange at Pokuase, Suburb of Accra, and 10 kilometers of interconnected urban roads.
Thank you.
Yes, har dai zuwa kasa dai yana da yawa.
Yes, exactly. Blah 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 blah. So kuna zo cikin September 2016. Kuri Pokuase ta muku kuna kan power ni. Sam kuna kan power. Look, na maka sai ba ni ni ke ba a ke ba take ake ba.
Maganar da kake yin ni Mustapha da jama'a da ni nake gaskiya bane.
Ke ka ce kamar wai ba mu ya ci election ya.
Oroya, muna nan ga kun doki
Ke ka ce ba ina
So, Honorable Mustafa, I want him
78 million euros. Kuka yi da na circle.
Ku kama mai shi.
Amma kan kani ma aka yi da
Bari, bari, All right,
Saya.
na interchange,
gentlemen.
Kuka kan power.
Honorable Mustafa.
Ku ke kan power, Mustafa.
Pokuase.
Ku investigate su kama wanda inda an corrupt su kama mai shi mana.
Ke da kanka ka san abin da ke protect
Oh,
So, Alhaji Oroya, Alhaji Oroya, ina son ka bani final submission.
Mahama. Karanta wannan cikin constitution ka. Ka san abin da ke protect Mahama yau.
Kaga final submission na.
Na'am,
Ka
Kaga final submission na
Honorable, bari ya bamu final submission. Then we come to you for your final submission.
Kaga komai duka akwai jikoki, jikoki suna murus har da jikoki suna nan su Firawuna ku jikoki su. Isa jama'a, ku ga giwan da ya zo ture Kaba, Kaban nan, wannan giwan nan shi jikoki su ke ganan ga. Isa inda muku tanye ni mu ja alamtar kaifa, yanda Allah ya destroy giwayen nan wannan lokacin nan, ya destroy mu da manga giwa kam 7 December 2026.
Amma wai giwa ya nasara Ivory Coast to.
Wannan giwa, su wannan giwa, me na ce ma, ai komi akwai jikoki si. Isa jikokin giwaye ne suka zo ture Kaban nan. Aga jikoki na Cote d'Ivoire nan, su jikoki su lokaci nan an hau giwan je yaki ai. Yaki mai kyau aka sosi, ko ba ka wato waɗannan giwa suke Cote d'Ivoire nan. Amma na ture Kaban nan su suke Ghana nan. Isa Allah kiyaye musa a tanye ni in ja alam tara kaifa. Yanda Allah ya destroy waɗannan giwaye nan, ya destroy mu da giwaye mu na Ghana.
Alhaji, wanga ba propaganda ba propaganda bane.
Waɗannan mutane. Wani nake kisa nake giyawa. Quran chapter 5 verse 1 to 5, ko ba ka ba, an gwada muna wanda giwan da ya je destroy Kaban nan. Sai Allah ya aiko da sunsu, aka sa dusi bakin su, ko ba ka ba, suka narke su. Isa wannan sunsun nan ne ba ga NDC kama akwai eagle ba akwai sunsu ba. Sunsun nan zai zo ya wannan aiki come December 7 2024 ga. Isa jama'a, ina rokan ku, ku tanye ni mu ja alam tara kaifa don Allah, Allah, yes.
Su ma suka ce kaga Kaga Super Eagles nan,
A destroy giwan nan. Oh.
Eagle nan wai shi ke kan lema NDC nan.
Kaga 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 wannan Eagle da ke kan yake kan Na wangan na Na su lokacin da jikoki ne suka yi barnan da kenan.
wancan ya ture shi. Lema. Super Eagles.
Ai ka fahimta ai.
Na'am.
Sai sa ina so in ji alam tara, bismillahir rahmanir rahim, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, alam yaj'al kaydahu fi tadlil wa arsala alaihim tayran ababil tarmihim bi hijaratin min sijil wa ja'alahu ka'asfin ma'kul. Amin. Wannan giwan nan jikoki su suke ganin ga, muna roƙon Allah, Allah ka destroy muna su come 7 December da iko ka. Na san Allah Musa kai kuma kai muna mun doke ka mun sa annan su Allah.
Honorable Mustapha Abubakar, ai wai ya sa ku hannu Allah.
Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu zuwa ƙarshen wanga lokaci.
Na'am.
Ina so in fahimtar da yayana Oroya. Giwaye da suka zo za su rusar da Kaba ba giwa ba ne. Abrahata da mutanen shi suka hau kan giwa.
Gaskiya ba ne aka da
Kana nan inda kake magana na zo ne nan, da kake magana na zo ne nan, ya hankuri, ya hankuri, ya hankuri. Saboda Allah ka ya hankuri.
Na'am.
Saboda shi ni ma ina so mutane su sani. Mutane Abrahata da suka zauna kan giwa suka zo su rusar da Kaba, sai Allah ya aiko susaye suka zo suka wanga, ba giwa ba ne.
Jikoki.
Mutane Abrahatan nan, Mama da 'yan NDC kenan.
Kan me aka
Saboda shi ina rokan jama'a yau, mutane Abrahata su suka zama kan giwa, ba giwa ya zo zai rusar da Kaba ba, mutane ne suka hau. Saboda shi ni ma na rokan ma jama'a, Ubangiji mu Allah, yanda ka aiko susayen nan suka narkar da mutane Abrahata.
Mutane da suka narka.
Mutane Abrahata nan Yan NDC kenan.
Da giwaye.
Giwa komi bai sami giwa wannan lokaci ba.
Giwa bai narke.
Roya, ni ba mu duka mun yi karatu.
Ah, giwa ne.
Kuma ina rokan Allah.
Giwan nan.
Kuma ina rokan Allah, Ubangiji mu Allah, yanda ka aiko waɗannan susaye suka narkar da mutane Abrahata, Allah ka narkar da NDC haka. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, alam yaj'al kaydahum fi tadlil.
Allah narke da giwa.
Wa arsala alaihim tayran ababil tarmihim bi hijaratin min sijil faja'alahum ka'asfin ma'kul.
Allah narke da giwa. Giwa ya narke. Ku giwa.
Masu kallo,
Ni na karanta maka.
Giwa. Giwa.
Ce nake so ka fahimta ba giwa ka narke ba, mutane Abrahata Ya NDC.
A'a, ni ba karanta ba bane. Wai fa- Giwa da su bai narke ba. Giwan nan mutane ne ya NPP a NDC mu sun ba mu giwa ne.
Ku kenan. Giwa bai komi ba.
A NDC sun ba mu giwa ne.
Mutane Abrahata
Mu muna takama da giwa, ba mu takama da giwa, ku ke takama da giwa.
Masu kallo, yanzu shirin na ya zamo na Alkur'ani. Kowa ya yi karatu.
Ku ke takama da giwa.
Kuma an jaji ni da kai ayan Kurani waye shiga.
Ku ke takama da guwa da giwa.
Ni da kai na waye shiga.
Ku ke takama da giwa, mu ba mu
An jaji
Honorable Oroya ya ja Honorable
takama da giwa, mu ba mu A'a, gashi nan. Ga giwa. Giwa, giwa. Mabuku ga atake ne da yayi. Chasing the elephant. Wai me? Chasing ma elephant NPP ne chase. Chasing the elephant kai ka ga yanda aka kawo Chasing the elephant.
Amma fasaran ka ba gaskiya bane.
Honorable Honorable Mustapha shi ma ya yi Yanzu sauran ni kadin da zan yi karatu
Ya ce ba gaskiya ba. Yes, NPP na use giwa against mu mana. NPP na use against mu.
Shehu ka karanta mana naka.
Right, so
Muna gaida wanda suka samu lokaci suka duba mu duka.
Mutane burara ta na ba giwa suka use ba. NPP ba suke use giwa against Ghanaians ba, gaida Ghana destroy ba.
Muna gaida kowa.
Honorable, kana da gaisuwa?
Eh, ina da gaisuwa.
Eh, yanku idan baka 50 seconds kai gaisuwa.
To, Na gaida duk wanda suka yi takama suka je jiya wurin addu'an Dr. Mustapha Ahmed. Wallahi Dr. Mustapha mun yi rashi sosai, na rasi da Allah. Always na duba na ga picture shi ba kawai shin fara kwalla.
Mutumin kirki ne, ya help mutane cikin East Ayawaso. Wanda su kamar mu, wallahi ban ma karɓa ba ni kare muna da yawa, sai dai mutum ya pretend. Lokacin Dr. Mustapha mun ci amfani. Domin Dr. Mustapha ya zo da year 2000 up to 2008, duk opposition da muka shiga power, sannan aka raba constituency nan biyu, aka bari ya je Mamobi, Honorable Naza kuma zo Nima. Aku fahimta ai. So Mustapha ya wahala da NDC, kuma wallahi ya tanyo mutane. Allah ka bashi nasara, ka bashi bakin iya ansa. Allah na roko ka, Allah ka sa cikin aljanna duk musulmai da suka rasu, both wanda muka zama ba mu sani ba duka, Allah ka sa su cikin aljannan ka. Mun roko ka Allah. Allah na roƙa ka, Dr. Mustapha, Allah ka yafe mai, Allah ka yafe mai, Allah ka yafe mai, Allah ka sa su cikin aljanna.
All right, So Honorable Mustapha, kai ma 15 seconds, kai gaisuwa shi mu.
Ka sa su cikin aljanna.
Gaisuwa zuwa ga wanda suka samu lokacin su suka zama suka ji maganan mu. Mu mutane ne, inda muka yi kuskure duka su yi hankuri su yafe muna, don yau na ga show mun nan ya yi wandan sheki kaɗan, su yafe muna. Sa'ilin gaisuwa zuwa ga ƙanina Dantani Lari, yana kallo mu yanzu haka. Ina roƙon Allah, Ubangijinmu Allah, yadda kasan Ghana ya fara kwanta, Allah ya taba zukatan Ghanaians. Yau differences da ke ciki, first in the history of Ghana, ba mu taba samun mu dan wanda ya fito cikin mu ni da Oroya ba, ba mu yin shi batun kabilanci ko addini. Amma yau yana da kyau mu doki wanga opportunity mu sa hannun Dr. Mahamudu Bawumia, saboda mun samu karuwa cikin mu mu ma, wallahi mun samu karuwa da ci gaba. Kuma Dr. Mahamudu Bawumia mun yi rayuwa da shi, ba mai sabawa ba ne. In Allah ya yarda ya kawo ci gaba cikin kasan Ghana.
Na bai saba.
Kan mu yarda ilimin da Allah ya bashi Allah ya yake kawo ci gaba.
Akufo kawo shi yau yana cewa kamar wai shi shi ba shi cikin mess Akufo Da bai saba ba, da bai saba ma Akufo-Addo.
Dr. Mahmudu Bawumia ba inda ya state.
Akufo-Addo ya kawo shi yau, wai ba shi cikin mess da Akufo-Addo ya yi.
Maganan da Oroya ke yi ba gaskiya ba ne.
Gaskiya ne.
Masu kallo,
Bai faɗi inda ya ce ba shi cikin ba.
Gaskiya ne. Daga UPS.
A nan za mu kawo ƙarshen shirinmu na Ga wani
Daga UPS on the 7th of February.
Saboda ba kan gaskiya yake ba.
Gentlemen, ga wani sako ya shigo wai a Baina TV, everywhere Bawumia has done better than Mahama.
So
The NDC should reject their own Green Book records. Let's see. Bawumia has constructed 881 kilometer fiber optic against Mahama 800 kilometer. They should bring the so-called 1,000 kilometer they're making noise with. Babban Yaya Jallo hakan daga ainihin Kumasi. Alright. So ina gani a nan za mu kawo ƙarshen shirinmu na yau. Lokaci ya riga ya ƙure. Gentlemen, na gode, Allah ya saka muku da alkhairi. Ubangiji Allah ya kai mu gobe ranar Juma'a, za mu kawo muku Friday edition na ainihin Tsarin Safiya. Ni ne naku Amir Muktar, tare da waton technician na Sami, wato MCR. Na gode sosai.
Jama'a, kowace jiha alaftar kai fa gidan shi.
Ubangiji Allah ya kai mu.
Justice mean inequity. So who go say the truth? Who go say the truth?